Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To ga tambaya na gaba zuwa ga Sheikh Awal. Ya ce gashi 'yan uwa musulmai sun yadda cewa Jesus Christ zai sake dawowa wannan duniya. Ya ce to in tabbas da gaske lalle zai dawo, to me zai dawo ne yi kan? Ya ce ba zai dawo ba ne domin ya cici mutane? Kwarai da gaske musulmai wato suna da imanin cewa lalle Jesus zai dawo, to amma kuma Kur'ani bai faɗi hakan ba. Kur'ani bai fito ƙarara ya ce wato gashi zai dawo ba, sai dai akwai hadisai sahihai na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna Jesus zai dawo kafin wato ƙarshen duniya. Kuma zai dawo ne ma saboda bai mutum ba, saboda ko a Bible an ce tilas ne kowane ɗan adam zai mutu, sannan kuma abu na gaba shine za a sake tashi. To kaga ga Kiristoci sun yarda da haka, mu ma musulmai wato mun yarda da hakan. To amma kun gani ba ina jiran Jesus ba ne, ba ina magana wato da yawunku ba ne. Saboda in ya dawo ma ba zai zo da wani sabon doka ba ne, kamar ya ce azumin da muke a Ramadan mu yi a Shawwal ko kuma mu yi a wani wata na daban. Kun ga ba zai yi haka ba, kuma ba zai ce sallan da muke yi guda biyar mu yi huɗu ko kuma mu mai da shi shida ba. Haka kashi 2.5 da muke bayarwa na zakka ba zai zo ya ce mu mai da shi kashi 8 ba. To dawowansa zai dawo ne wato ya haɗu da mu. To mu muna rayuwarmu ne, in ya zo alhamdulillah, in bai zo ba ma ya same mu alhamdulillah. Kuma amsa game da hakan yana cikin littafin Matthew Sura na 7 aya na 21 ya ce, to ku saurari bayanin da Jesus ya yi ayan. Wato yana bayani ne akan wato dawowan da zai kenan. Ya ce ba duka ba ne wanda suke kira na Allah Allah su ne wanda za su shiga wato aljanna. Ya ce amma fa wanda suka cika umarnin Allah su ne wato za su shiga aljanna. To a nan in muka duba ma'anan kalmar Islam shine miƙa wuya gaba ɗaya zuwa ga umarnin wato Allah. To shi sa ma ya ce ba wai duk wanda suke ce mun Lord Lord su ne za su shiga aljanna ba, sai dai wanda suka cika wato umarnin Allah. Ya ce su ne wanda za su shiga aljanna. Ya ce kuma a wannan ranan mutane da dama za su zo su ce suna ce mun Lord Lord. Ya ce za su nace suna sake maimaita mun cewa da sunana suke cire shiɗanu, da sunana suke kaza kaza. To a lokacin Jesus zai ce ku tafi, ku kuna aikin barna, ni ban san ku ba. Shin Yahudawa suna kiran Jesus Lord Lord? Ba su kiransa. In Hindu suna kiran Jesus Lord Lord? Ba su kiransa. In addinin Buddhist suna kiransa Lord Lord? Ba su kiransa. To su waye suke kiransa Lord Lord? To su masu kiransa da Lord Lord din su san kansu, su zai kora kuma ya kira su da suna iniquities. To tambaya zuwa ga pastor, ya ce wani littafi ne ya umarta a Bible da ya ba da izini a dinga kiran sunan Jesus wato a gurin neman ɗauki, wato yayin da mutum ya shiga masifa? Wato an faɗi haka ne a Book of Revelation a Sura na 12 aya na 11. Na sake maimaita a Book of Revelation a Sura na 12 aya na 11. To bari in ma karanta muku kai tsaye saboda ku fahimta sosai. Ya ce wato sukan kira ni lokacin da suka shiga wato duhu ko ruɗani da kuma kalamansu da suka yi imani da shi. A kuma wato abu ne wanda yake rubutacce wato sarkin sarakuna kuma wato Allahn alloli. A kuma da yin hakan wato muke samun nasara akan wato shi ɗan wanda shine ke kawo wato ruɗani a rayuwa. Muke neman tsari da jinin Jesus Christ. Da ka ambaci ƙarfin jinin Jesus, shi ɗan yake risina. To daga nan ne wato mu Kiristoci muka samu ƙarfi, wato muka samu ikon yin hakan. Na tunkaran duk wani hatsari da za mu shiga ko wani tartsatsi da zai shigo wato hanyar rayuwarmu. Saboda jinin Jesus yana halaka shi ɗan. A littafin Revelation Sura na 12 na ce muku aya na 11. A to mun gode. Tambaya na gaba zai je gurin Sheikh. Idan aka ce Jesus wato ba ɗan Allah ba ne, to ta yaya aka yi aka samu a rubuce a Bible a John 3:16 da John 13:14 da kuma 14 wanda ya bayani akan shi ɗa ne na Allah? A John 3:16 aka ce saboda son da Allah yake ma wannan duniyan ya ba da ɗansa guda ɗaya haifaffe, duk wanda ya imani da shi zai samu rayuwar har abada ba zai taɓe ba. Haka Bible ya ce, to ku saurare ni. Bible ya ce begotten. To kowa ya buɗe dictionary ya ga me ma'anan begotten. To dictionary zai gaya maka begotten wani ɓangare ne na ƙarƙashi wato na al'auran dabbobi wato wanda suke saduwa da shi. To yanzu shin kuna ganin daidai ne a gurin ku a ce ma Allah wato yayi begotten ɗin wato ɗa? Shi yasa in aka faɗi haka musulmai suke kuka sosai, kuma Allah ya ba da amsan tambaya.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Allah ya yi fushi da suke cewa Allah tsarkakakke maɗaukaki wato yana da ɗa, kuma na yi wannan bayanin a cikin wato littafin Suran Maryam. To kun ga a rubuce a Bible aka ce yana da begotten. Musulmai suka ce subhanallah.
Allah bai kasance mahaifi ba, to da waye ne ya haifi wato ɗa? To littafin Matthew Sura na 1 aya na 1 ya ce, to tarihin tsarin ahalin tsatson Jesus Christ, wato akwai tsatson Dauda, tsatson Abraham, Abraham kuma shi ya haifi Isaac, Isaac ɗin kuma ya haifi Jacob, Jacob kuma shi ya haifi wato Judah da kuma wato Fare. To ta Annabi Ibrahim ya haifi wato Isaac da waye? To da matansa wato Saratu. To tunda yanzu kun fahimci tsarin aihuwa, me yasa kuke cewa Allah yana da haifaffen ɗa? To inda a tsarin kalaman da suke amfani da shi da ne Allah na da 'ya'ya da yawa a cikin Bible. Ambaton ɗa a gurin Bible wato ba yana nufin wai haifaffen ɗa ba ne. To in aka bi ta hakan, ai a littafin Exodus aya na 4 aya 22 Allah ya ce Israel wato shi ma ɗansa ne. A littafin Ephraim Sura na 19 aya na 21 ya ce wato Ephraim shi ma ɗansa ne. Haka a gurare da dama ya kira, kamar littafin Luke, wato a Luke ɗin ma Sura na 3 aya na 38 ya kira Adam da ɗansa. Haka a littafin John, 1 John chapter 1 verse 12 ya ce kai dukanku maza da mata wanda aka baku wato ƙarfin imani, kuna da ‘'yancin zama wato ‘'ya'yan Allah. To a faɗin yaren su na da, kalman da suka yi amfani da shi a Bible ba yana nufin asalin haifaife ba ne. A fassarar kalman wancan yaren da aka saukar da Bible, yana nufin wanda suke biyayya ma Allah, ba wai yana nufin haifaffun ‘'ya'yan Allah ba.